Tofa turkashi, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka gani, dubban duban dubatar al'ummar ƙasar Iran na jimami tare da kuka da bayyana takaici a cikin wannan rasuwa ta shugaban juyin juya halin Ayatollah Khamenei, wanda a cikin hare-hare da farmaki da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suka kawo Iran ɗin a yanzu haka dai ta yi sanadiyar rasuwar shugaban juyin juya halin, shugaban na Iran, wato Ayatollah Khamenei. A yanzu haka dai lamura na ci gaba da fitowa fili, wanda ake kyautata cewar ɗan marigayi ɗin shi zai gaji karagar kujerar ta baban nashi bayan kashe Ayatollah Khamenei ɗin. Iran dai ta sake tabbatar da cewa kashe jagoran nata sannan hakan ba zai sanyaya musu gwiwa ba, hakan ba zai jawo su duƙufa ba domin ganin an kashe jagoran nasu. Kashe jagororin nasu ma zai ƙara musu ƙarfin gwiwa domin tunkarar maƙiya. Bayanai dai na sake fitowa kamar yadda a yanzu haka ire-iren 'yan gwagwarmaya irin su Ali Suwaga ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu cikin jimami kan wannan ibtila'i da ya afku. Fatan dai Allah ya karɓi shahada ya kuma iya mana ya taimaki Jamhuriyar Musulunci da musulmai baki ɗaya. Da wannan zance a sha kallo lafiya.
Wato jama'a, wannan shine Mustapha Nafsu Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ɗaga Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci, wanda ake ganin cewa shi ne babban ɗansa kuma shi yake magana da yawunsa, ko kuma in ce duk wani gurare da wasu abubuwa dai, duk wani abubuwa da Sayyid yake wakilta, to wannan yaron ma yana wakilta. Wato dai a yanzu wannan shine ake tunanin cewa tamkar wani bango da ake ganin cewa ko da babu, ko da Sayyid ya yi shahada, ko da ba ta hannunsu ba, tun da kuka riga kuka dubi Sayyid ba yaro ba ne, ya manyanta, zai iya mutuwa yau ko gobe ko jibi, ko da harin aka kai dai ana tunanin cewa duk da dai mutuwa ba ta bambance yaro da kuma babba, a kodayaushe tana iya zuwa. To wannan bawan Allah dai da kuke gani, Mustapha a Khomeini, yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautata musu zato kuma ake ba su daraja kuma ake ganin cewa shine zai hau kujeran babansa a kodayaushe, kuma yana magana da yawun babansa, kuma babu abin da zai ragu ko da babu shi jagoran juya halin musuluncin gabaki ɗaya. Mutane suna ban mamaki, musamman 'yan kwanakin 'yan lokacin nan da ya fito, ana ganin cewa kamar in babu Sayyid, babu gwagwarmaya, shikenan an kai Iran ƙasa, shikenan za a samu nasara akan sojojinsu. Ba haka yake ba. Jamhuriyar Musulunci fa, kar ku manta, kafin a kai ga farfagandan cewa an kashe Sayyid Ayatollah Khamenei, kar ku manta shugaban ƙasar su ma an kashe shi. Shugaban ƙasar su wanda ya hatsari a jirgin sama, kafin ma a yi siyasa shi Mas'ud ya hau, an riga an kashe shi. Daga lokacin da ya mutu, me muka dinga faɗa? Wanda aka yi ta neman sa a cikin dokan jeji, da kyar aka same sa. Me aka dinga faɗa wannan lokacin? Har lokacin da aka zo siyasa, ana ganin cewa shi kanshi Mas'ud ɗin nan yana goyon bayan Turawa ne. Lokacin da ya ci zaɓe ma, har muna fitowa muna baƙin ciki, muna ganin cewa kamar shi kenan zai dawo da tsarin Turai ne. To saboda haka kwantar da hankalinku, wannan bawan Allah, ku kwantar da hankalinku. Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce wadda ba a isa a kauce tsarinta ba, ko kuma wasu ƙasashen su zo su bi tsarin ƙasashen Yahudawa ba ko kuma Turawa ba. Ai Jamhuriyar Musulunci a yanzu da ta bi umarnin wa'annan bayin, wa'annan makiya Allah din, na rantsi da Allah gwara a harbo nukiliya sun mutu gaba ɗaya a ce babu Jamhuriyar Musulunci. Saboda mutane ne sun kashe muku shugaban ƙasar ku, sun kashe muku wasu manya-manya a ƙasar ku, duk wani abin da kuke tunanin cewa kuma sun sa ku cikin masifa sama da shekara 40. Yau dare ɗaya kawai ku yi tunanin cewa wai wuya akwai lokacin da za ku zo ku shirya har ku zauna tare da su, ku zauna guri ɗaya, to abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wannan bawan Allah ana tunanin cewa ma ya fi ma'aifinsa zafi, ya fi ma'aifinsa zafi, don wani lokuta ma ma'aifin shi yake dakatar da shi wajen aiwatar da wasu abubuwa.
Shi yake tsayar da shi in tan samunsa ne da abubuwan da. To alhamdulillah jama'a, a ci gaba da kai hare-hare a yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta je ta daki wata babbar gada wadda ƙasar mamaya ta tare wasu wani ruwa mai tarin yawa domin kar ya yi ambaliya. To ta ɓalla wannan gadan, a yanzu haka ruwa ne yake cin gari da kuma yake cin motoci. A yanzu haka ambaliya ce wanda Jamhuriyar Musulunci ta je ta daki wani guri, wato wata kaman ka ce Alau Dam, 'yan Maiduguri za su gane wani gurin da.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan gwagwarmaya da kuma faɗi tashi da ake kan yi domin tabbatar da Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara. Ali Suwaga kenan, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya, wanda ya bayyana takaici da kuma hali na jimami akan rasuwar shugaban juyin juya halin na ƙasar Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, wanda a yanzu haka dai ya rasa ransa. Amma dai ana kyautata a yanzu haka dai za a iya naɗa ɗansa a matsayin wanda zai gaje shi, wanda ake sa ran dai tsuguna ba ta ƙare ba, kuma ba gudu ba ja da baya. Ƙasar Iran ɗin ba za ta saduda ba, domin tabbas sai ta yi nasara, inda suka tayi tsaye suke ganin cewar kawo farmaki ko kuma kashe jagororinsu ba zai sa su karaya ba. Hakan shine ya sa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta ƙasa ba ta komawa baya, sai dai taitayin nasara, domin ba sa saduda duk da ana kashe shugabannin nasu, wanda ko a baya an kashe shugaban Iran ɗin Ra'isi, amma dai hakan bai sa Iran ɗin sa saduda ba. Sai a yanzu aka gargaɗi ma da yake ƙara biyo baya wanda ƙasar Iran ɗin ta yi wa Jamhuriyar Larabawa, ƙasashen Larabawa kenan, da su kula su lura akan yadda suke bawa Yahudawa gurare domin farmakarsu. Hakan ta sa ƙasar Iran ɗin ta ce za ta kare kanta da ƙarfin sojinta ba tare da ta nemi agajin kowace ƙasa ba. To muna roƙo Allah ya ƙara kare su da karewarsa, ya taimake su da taimakonsa, ya kuma ƙara daga tutar Musulunci da Musulmai a faɗin duniya baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan zamu so mu ji daga gare ku kan wannan hali da ake ciki. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya mana gamdakatar. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.